Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na huɗu. Rufe ido tai kamar mai bacci tana kukan zuci har suka shiga tasha Azare ta jihar Bauchin Yakubu. Ba ƙaramin gudu Kasim yayi a hanya ba, Allah ne kawai ya kawo shi Shanono lafiya. Kai tsaye gidansu ya nufa. Gida ne irin ginin nan na gargajiya amma ya sha gyara ciki da waje. Ga sabon fenti da aka yi. Duk shiriri ta irin ta Kasim baya wasa da lamarin iyayensa. Shi ya sa ma albashinsa duk wata a hidimar gida yake tafiya. Ko tunanin aure ma baya yi duk da shi ne babba. Ƙanwarsa ɗaya Jamila wadda ya so Abubakar ɗin ya nemi aurenta. A soro ya tarar da mahaifinsa Malam Musa zagaye da ɗalibansa samari da magidanta wurin su 10. Da ɗaiɗai Kasim ya gaisa da su sannan ya gaishe da mahaifinsa. Yana durƙusa a gaban malam sai hawaye ya kubce masa. Ganin haka yasa ɗaliban suka tashi gaba ɗayansa suka yi sallama da malaminsu. Hankalin Malam Musa a tashe ya ce, babana, wata matsala ka sake samu a gurin aikin ne? Kasim ya girgiza kai. A lokacin Jamila ta fito za ta je makota inda Inna ta aike ta. Ganin yayin nata yana hawaye sa ta koma ta sanar da Inna abin da ta gani. Ƙoƙarin tashi ta da kafarta guda ɗaya da ta sha ɗori sakamakon karayar da ta samu a kafa bayan ta zame a banɗaki. Kafaɗa Jamila ta dafa ta kai ta soran. Suna shiga suke jin Kasim yana sanar da mahaifinsu mummunan labarin da ya dawo da shi. Inna ta saki kuka haɗe da salati. Abubakar ɗin da na sani ko dai wani kake nufi babana? Ido fal da hawaye ya faɗa masa abin da ya sani dangane da rasuwar aminin nasa. Inna da Jamila sun yi kuka sosai. Ba tun yau Abubakar yake ɗan gida ba a gurinsu. Yadda Kasim ke zuwa Kano hutu haka Abubakar ke zuwa Shanono. Lokacin da Malam Musa ya samu mutuwar ɓarin jiki ba ƙaramin hidima iyalan kwamishina Adamu suka yi musu ba. Larurar iyayensa da canjin aikin da ya samu ya sa ba su samu damar zuwa gurin bikin ba. A can Kano kuma tashin hankalin cikin Asma'u ya sa ba su samu damar sanar da su ba. Bayan sun gama koke-kokensu suka shirya da yamma, Kasim ya sa kujerar guragun da ake tura mahaifinsa a ciki a bayan mota sannan suka kama hanyar Kano. Ana gab da magariba suka isa gidan kwamishina. Mai gadi ya sanar da su cewa gaba ɗaya 'yan gidan suna makota, wato gidan su Asma'u. Gaba ya da motar tasa suka ƙarasa can gidan. Ya taimaka mahaifinsa ya fito jingine da jikinsa suka shiga cikin gidan. Jugum ya tarar da Umma da Mama Yalwa kamar ba su samu saɓani sakamakon jin batun ciki ba. Baba kwamishina yana gefe shi da Abdulhalim suna ta bige-bigen waya. Kowa ka gani da abin da yake yi. Sallamar Kasim ce ta sa hankalinsu ya koma ga ƙofa. Wani irin kuka ne ya zo wa mama saboda ganin Kasim. Shi ma bayan ya zaunar da mahaifinsa gabanta ya koma yana ta kuka. Mutuwar Abubakar sai ta dawo sabuwa. Da suka ɗan nutsu ne Kasim ya ce, Umma ina Asma'u ne? Kamar ya ce a fara wani sabon kukan, ai kuwa sai suka dasa shi. A gigice ya ce ba dai ita ma ta rasu ba. Jafar ne ya bashi amsa da cewa a'a ba a ganta ba ne tun safe. Kasim ya share kwalla. Amma me yasa Asma'u ba za ta yi tawakkali ba? Ina ta tafi haka? Boye-boye ba shi da amfani, shi yasa Shema'u ta sanar da shi abin da ya faru. Idan ma ba su faɗa ba a waje wasu za su faɗa musu. Labarin ya yi matuƙar razana Kasim da iyayensa. Lallai iyalan biyu suna cikin tashin hankali. Jikinsa duk babu kuzari ya dubi gurin da malam da baba suke zaune. Duk da ba a gabana aka yi ba, ni shaida ne cewa cikin Asma'u na Abubakar ne. Mama ta ɗago da jajayen idanunta tana kallonsa. Kasim abokinka fa ya rasu. Yanzu ka kyauta kenan idan kana bin sa da wannan mummunar shaidar? Mama na san inda ya je ni ma zan je komi daren daɗewa. Faɗin gaskiya kuma shine adalcin da zan iya masa. Daga nan ya ba su labarin abin da ya sani dangane da Abubakar da Asma'u, wanda babu wani mutum da ya sani, daga Allah sai su sai kuma shi. Falon ya sake ruɗewa, da kyar baba da malam suka sa aka yi shiru, sannan suka ce a tashi a je a yi sallar magariba. Za su ƙarasa magana idan an dawo daga masallaci. Tun kamin azahar mota ta sauke su Asma'u a tasha. Kowa na cikin mota ya ɗauki kayansa ya gaba banda ita. Sai yanzu take tunanin inda za ta je, dan bata taɓa zuwa Azare ba, haka kuma bata san kowa ba. Wurin da ta ga an keɓe domin yin sallah ta je ta yi sallah sannan ta ƙarasa wurin masu abinci. Ta siyi shinkafa da wake da fiyo wata don yunwa take ji sosai. A gefen wurin da ta yi sallah ta zauna ta ci abincin. Da aka yi la'asar ta sake yin sallah, ta kuma samun wuri ta zauna. A nan dai magariba da isha suka same ta. Haka ta yi sallolin cikin fargaba, ga dare yana yi gashi ba ta da gurin zuwa. Bayan ta yi isha ne hankalinta ya kai kan akwatinta. Dama ɗaya jakarta tana kafaɗarta. Ai kuwa akwati ya ce ɗauke ni inda kika ajiye ni domin babu shi babu dalilinsa. Wani ko wata ya ɗauke ba tare da saninta ba. Baƙin cikinta ya ƙaru ta soma kuka. Ita ga tsoro bale ta yi cigiya. Don tana kallon yadda mata ke faɗa a cikin tashar da maza, amma ita ba za ta iya ba. Ta yi sa'a ma akwatin babu kuɗi a ciki.
Tana wannan kukan ne ta ji muryar wani daga gefenta ya ce, gani na zo, sai ki zo mu tafi. Mu tafi ina? Ta faɗa a tsorace, ga gurin babu wadatar haske. Wata dariya mutumin yayi. Babba ne, don aƙalla zai kai shekara 50. Ya sa riga da wando na yadi ga kuma taba a hannunsa. Bakinsa kuwa da haƙoran maka har guda biyu daga sama. Nan tsoro ya ƙara shigarta ta ɗan matsa baya. Kin ga ki kwantar da hankalinki yarinya. Ai kin zo gida. Irin ku sun fi a ƙirga da nake taimakawa a tashoshin garin nan. Ya ɗan zuƙi tabarsa sannan ya sake kallonta. Ki taho mu tafi in dai ba a tashar nan kike so ki kwana 'yan iska su danne ki anjima ba. Asma'u ta manne a jikin bango zuciyarta na dukan uku uku. Dan Allah ne ka ƙyale ni. Mutumin ya girgiza kai alamar ya saba jin irin haka. Kin ga 'yata, ni ɗin nan da kike gani ba cutar da ke zan yi ba. Billahi lazi masauki zan baki. Cikin tsiwa ta ce ni ba za ni ba. Ya ɗan taɓe baki. Shikenan kin yi wa kanki. Irinki irinki yawa ne da ku. Ku fito daga gidan iyayenku duk garin da kuka ga mota za ta je sai ku hau ku bi ta. Sai kun sauka a tasha sannan za ku gane kuskuren barin gida da kuka yi. Irina kuma sai mu nuna muku cewa ku kaɗai ma za ku iya rayuwa ba tare da iyaye ba. Akwai gida na mata zalla, dama can na niyyar na kai ki. Saboda kwanan tasha ga zuƙeƙiyar mace irin ki ba ƙaramin hatsari ba ne. Maganganunsa sun ƙara tsorata ta, sai dai hakan ba yana nufin tafi mutumin da bata sani ba. Ɗauke kanta tai, da ya gaji da tsayuwa sai ya juya abinsa bayan ya bulbule ta da hayaƙin taba. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ya tafi, sai dai kafin ta motsa daga wurin da take ta ji wasu maza sun taho wurin da take. Tana jin su suna tattaunawa tsakanin su waye zai fara. Abin nasu sai ya zama kamar faɗa, har guda biyu suna zage-zage a tsakaninsu. Kamin su ƙaraso ta yi saurin bin bayan mutumin da ya gama mata magana, dama bai yi nisa ba. Tana ƙanƙame da jakarta ta ce ya tsaya za ta bi shi. Wani shi'umin murmushi yayi yana ƙare mata kallo. Shi yasa yake son aiki da su shoki, yaran da ya biya suka tsorata ta. Addu'a kawai take ta bi bayansa suka miƙe wata hanya da ta yi kudu da tashar. Su Umma sun sake taruwa a falon gidanta, inda Malam Musa ya ba da shawara a dage da addu'a da binciken mutanen da ke da alaƙa da su. A cewar shi babu wani abu yanzu da ya fi muhimmanci a gabansu sama da sanin inda Asma'u take. Sannan ya ce a gaskiya dukkan ku kun yi kuskure akan yadda kuka karɓi lamarin yarinyar nan. Duk ɗan adam ajizi ne. Allahn da ya halicce mu ma mai gafara ne da jin ƙai. Idan wani ya aikata ba daidai ba musamman ma irin nata, dole ne a nuna masa kuskurensa, sannan kuma a ja shi a jiki don gudun ƙara faruwar makamancinsa. Sai a yi ƙoƙarin nuna masa muhimmancin tuba da karɓar ƙaddara. Amma idan muka watsar da lamarin 'ya'yanmu saboda sun yi mana laifi, to haƙiƙa muna tura su ne ga aikata wanda ya fi shi. Wani lokacin idan hantara da ƙyama ta wa yaran yawa, sai yaro ya fanɗare gaba ɗaya, ya ce to bari ya ta aikata laifin tunda ba shi da sauran gata. Mu kula sosai. Idan 'ya'yanmu suka yi laifi, to faɗa, nasiha da jan kunne shi ya kamata a rinƙa musu, ba wai a share su ba har su bi wata hanya mara kyau. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana duk girmansa, in dai ba shirka ba ne, ballantana kuma mu 'yan adam. Wani abin yana faruwa ne don ya zama izina ga sauran mutane. Kuma na tabbatar yadda kuka nemi tilasta ta akan cire cikin nan shi ya kore ta. Sannan ta fi ku gaskiya, domin cire ciki ba tare da wata larura ba ba shi da muhalli a addininmu. Allah ya tsare mana ita a duk inda take. Jikin kowa sai ya sanyi da jin bayanin Malam Musa. Gaba ɗaya aka amsa da amin. Hajiya Bara'atu dai babu abin da yake damunta sai irin yadda ta riƙa faɗan maganganu marasa daɗi ga ‘yarta cikin ɓacin rai. Da ta sani bincikar ta ta ji yadda al'amarin ya faru domin a kiyaye faruwarsa ga sauran yara. Ɓacin rai da fushi dole ne, amma yin komai cikin hikima da ilimi shine daidai. Da ta sani faɗa ta mata, wanda ta tabbatar halin da take ciki ma ya ishe ta abin kunya. Daga nan sai ta kiyaye gaba. Yanzu kuma za ta iya shiga inda rayuwarta za ta iya gurɓacewa gaba ɗaya.
Tafiya su Asma'u suke a inda take tunanin kasuwa ce, saboda yawan shagunan da ta gani da kuma mutane da ke kai kawo kamar ba dare ba. A bakin ƙofar wani gida suka tsaya mai ƙofa ɗaya, sai da suka shiga ta ga ashe gidan yana da girma daga ciki. Ɗakuna ne burjik ta ɓangaren hagu da dama da tsakiya. Ga 'yan mata kamar ba dare ba suna ta budurinsu, haka kuma babu mai shigar arziki don har da masu ɗaurin ƙirji. Tun daga nan Asma'u ta fara da na sanin biyo mutumin. 'Yan matan ta ga suna ta gaisa da mutumin suna tambayarsa baƙuwa ya kawo musu ne? Shi kuma sai ya ce musu eh. Tafiya suka ci gaba da yi har suka isa ƙofar wani ɗaki da ke can gefe. Dan makullin hannunsa ya sa ya ɗan buga ƙofar, sai ga wata budurwa ta fito a fusace. Wani mugun kallo ta watsa musu shi da Asma'u sannan ta matsa gefe. Wata babbar mata ta fito daga ɗakin. Doguwa ce, da gani shekaru sun ja, jikinta kuma ya yi jaga-jaga alamun an ci bilicin lokacin da ake ji da sauran ƙuruciya. Ganin su Asma'u ya sa ta washe baki tana murmushi. Bulayi kai ne a daren nan? Baƙuwa ka samo kenan. Shi ma murmushin yayi, to a ba mu gurin zama mana sai mai magana a nutse.
Yarinyar da take hararsa a ƙofar ɗakin matar ta kalla, sai ta koma ciki ta ɗauko musu tabarma aka shimfiɗa a wurin. Sauran 'yan matan gida kuma kowace tana ta harkar gabanta. Mutumin da ya amsa sunansa da Bulayi ya ce, ina shirin fita daga tasha ne na yi gamdakatar. Dubi tsaleliyar da na samu. Ai ina ganin ta na ce wannan taki ce, don duk garin nan gidanki ne yake da kyawawa. Matar ta mai da kallonta ga Asma'u. Yarinya, ina miki barka da zuwa. Ni suna na uwar gida, haka kowa yake kirana. Kuma tun da kika zo gidan nan, za mu taru mu share wa juna hawaye. Ba ruwana da abin da ya fito da ke bariki. In dai za ki kiyaye dokar gidana shi kenan. Asma'u ta miƙe tsaye domin ta gano wani irin gida aka kawo ta. Jakarta a hannu ta ce, Hajiya ki yi haƙuri, ni ba yawon bariki na fito ba. Ba zan iya zaman gidan nan ba. Na gode. Takalminta ta fara ƙoƙarin sakawa sai ta haɗa ido da yarinyar nan da ke tsaye a wurin. Ga mamakinta sai ta ga yarinyar ta yi mata murmushi. Uwar gidan ma dariya ta yi tana faɗin, ai duk yaran gidan nan da kike gani babu wacce take yadda cewa karuwanci ta fito, sai idan babu ta saka ta a gaba. Ni ba zan matsa miki ba. Akwai ɗaki na haya 10,000 duk wata. Idan kina so a jona miki injin gidan nan don ki riƙa samun wuta idan babu a gari, to duk sati zaki biya 500. Ci da sha da sutura kuma kowa ta kansa yake. Zaɓi ya rage naki. Zaki zauna ne ko zaki fita ki kwana a titi? Shiru Asma'u tai tana tunani. Yanzu idan ta fita ina ta nufa? Matar ta katse mata tunani. Ba na tilasta mace ta yi sana'ar da ba ta so. Amma in dai ba kina da jari ko wurin zuwa ba, to nan ne gidan da kowace ‘ya da baƙin cikin rayuwa ya koro ta za ta kira gida. Bulayi ya ce kuma gata da jikin sana'ar ba, fatar ta har wani sheƙi take yi, ta yi luwai-luwai. Ni da na matsa kusa da ita ma har ƙamshi na ji tana yi, shi yasa na ce wannan da shirinta ta fito. Dan murmushi uwar gida ta yi sannan ta zaunar da Asma'u a kusa da ita. Ke amarya ce ko? Ta tambaya tana ɗaga mata gira. Irin ku yawanci mijin ne ba kwa so sai ku gudu. Shiga duniya ba da ka ake yin sa ba. Dole ki fara ta wani gurin. Kamar da yadda na faɗa miki. Ko wurin zama ki samu, nan gaba idan kika shafa kika ji babu abin da zaki ci, na san zaki fara sana'ar da bata tsufa. A lokacin ni kuma zan taimaka miki da kayan aiki, wato maganin mata, sannan na haɗa ki da client. A tsarin gidan nan, duk wadda ta yi ciniki a gida ko a waje, za ta bani kaso 10 a ciki. Ke, sauran bayanin dai sai idan kin shigo hannu. A lokacin kuma zan saka miki suna, don ni babu ruwana da sunan kowace yarinya na gaskiya. Yarinya da ke tsaye a gefe ta yi tsaki. Haba mama, ta ce ba abin da ya fito da ita ba kenan. Ko dole ne? Bulayi ya kalle ta yana dariya shaƙiyanci. Ustazi ya Zubaida kenan. Kina nan dai da halinki na koran mana alheri. Baki ta murguɗa masa. Uwar gida kuma ta ce yanzu nan faɗan da muka gama yi da ita kenan. Na ce mata ta ajiye wannan girman kanta rungumi sana'ar da na haife ta kuma na rene ta a ciki. Shine ta fara min rashin kunya, ni kuma na bige shegen bakin. Asma'u ta sake kallon yarinyar sai ta ji tana son ta. Murmushi ta mata, ita ma sai ta mayar mata. Uwar gida ta umarce ta da ta nuna mata ɗaki ɗaya cikin wanda babu kowa. Babu yadda Asma'u ta iya. Dole ne ta nemi muhalli kamun ta san yadda za ta fara gudanar da rayuwarta. Shi yasa ta bi bayan Zubaida wani ɗaki da ke buɗe duk yayi ƙura. Zubaidan ce ta ce bari na kawo tsintsiya. Bata daɗe ba ta dawo, da yake akwai wutan nefa sai ta kunna fitilar ɗakin. Sai da ta taya Asma'u suka share suka goge sannan suka karkaɗe yamushashshiyar katifar ɗakin da babu ko zanin gado. Bayan sun gama Zubaida ta fita sai gashi ta dawo da tuwo wanda aka fara ci da ruwa a kofi. Tana murmushi ta ce Allah ya sa zaki iya ci. Ɗazu na fara ci shine mama ta dame ni na tashi na bashi. Dan girman Allah da ya halicce mu kada ki yi karuwanci. Gidan nan har mace neman mace take. Asma'u ta karɓi tuwon da murna ta ci sannan ta yi wa Zubaida godiya. Ta ƙara tabbatar mata da cewa da zarar komai ya daidaita barin ma gidan za ta yi. Zubaida ta ce hakan ya yi kyau, kuma idan babu damuwa don Allah ina so ki faɗa min me ya rabo ki da gidanku. Ajiyar zuciya Asma'u ta yi, insha Allahu gobe zan faɗa miki tarihin rayuwata. Hakan yayi wa Zubaida daɗi, har ta fita sai ta dawo da sauri. Ina ƙara tuna miki, kada ki sana'ar matan gidan nan. Mata da yawa da farko haka suke cewa, sai an kwana biyu sai su fi kowa lalacewa. Ni ma ba dan bani da wurin zuwa ba da tuni na bar gidan nan. Asma'u ta ce mata kar ki damu, insha Allahu ba zan yi ba. Da haka suka yi sallama, Zubaida ta koma ɗakin su, har ta kwanta addu'a take Allah ya sa baƙuwar nan kada ta yi halin matan gidan. Ba ta da wani ilimin addini, amma ta san cewa sana'ar da ta tashi ta ga mahaifiyarta tana yi ba mai kyau ba ce. Washe gari shayi da biredinta ta ɗauko za ta fita daga ɗakin su. Uwar gida ta kalle ta ta yi murmushi. Zubi kenan. Da kin ga baƙuwa kin fara rawar ƙafa kenan, ke a dole sai kin sa ta koma gidan iyayenta. Rayuwar duniyar nan fa ta wuce inda kike tunani. Ki sani duk wanda kika gani a nan to abin da ya koro ta yafi na nan muni.
Zubaida ta galla uwar gida harara sannan ta fice. Kai tsaye ɗakin Asma'u ta wuce. ‘Yan matan gidan suna ta mata dariya don sun saba ganin irin haka a wurinta idan ta ga baƙuwa. Da sallama ta shiga ɗakin, Asma'u na ta gyangyaɗi a zaune, don ƙyamar katifa ya hana ta ta kwana a kai. Kusan kwana tai tana koke-koke da addu'o'i, cike da farin cikin ganin Zubaida ta amsa mata sallamar. Zubaida na zama ta miƙa mata abincin ta karɓa ta yi godiya sannan ta ci. Sai kuma ta tambaye ta inda ake samun ruwa domin taimama ta yi da asuba ta yi sallah. Me ya taimama? Zubaida ta tambaya. Asma'u ta yi mata bayanin da za ta gamsu. Sannan Zubaida ta yi mata bayanin cewar kowa a gidan siyan ruwa yake. Dole sai ta siyi duk wani abin amfaninta. Sannan ta tanadi kuɗin hayarta domin an jima kaɗan uwar gida za ta buƙaci ta kawo su. Bayan duk ta gama jin bayanan gidan ne Zubaida ta yi mata tuni akan alƙawarinsu na jiya. Asma'u ta yi murmushi mai ciwo, sannan ta fara sanar da Zubaida dalilin watsewar farin cikinta. Farkon labari. Alhaji Shu'aibu Yahaya sunan mahaifinsa Asma'u. Iyayensa duk 'yan Kano ne kuma a nan cikin Kanon suka tashi. Su biyar ne a gidansu, shine na biyu. Babbar yayarsa suna kiranta da Yaya Abu. Sai shi, sannan mai bi masa Rabe, sai Lami da Garzali. Babansu maza kawai yake saka a makaranta, saboda haka Shu'aibu ya yi karatu har matakin digiri, inda ya karanci agric science, wato harka aikin gona. Mutum ne shi mai sauƙin kai da kirki, shi yasa mahaifinsu yake ji da shi. Sauran 'yan uwansa kuwa kusan duk halin Hajja mahaifiyarsa suka ɗebo na faɗa da sa ido. Lokacin bautar ƙasa sai aka tura shi wata makaranta a ƙaramar hukumar jihar Niger mai suna Wushishi. A can ya haɗu da Bara'atu tana ajin ƙarshe na sakandare. Farkon haɗuwarsu duk da ba 'yan ajinsu yake koyarwa ba, sai soyayya ta ƙullu a tsakaninsu. Abu kamar wasa har lokacin komawarsa gida yayi, inda ya mata alƙawarin turo iyayensa. Dama a hannun kawunta suke ita da ƙanwarta Bintu. Kasancewarsu marayu ba ƙaramin azabtuwa suke a hannun matar kawun ba. Da ya koma Kano ya sanar da iyayensa, sai Hajja ta tsaya kai da fata in dai tana da rai to ba zai auri Banufiya ba. A cewar ta wai duk 'yan Naija mayu ne. Ita a sa ranta ya auri 'yar ƙawarta. Haka aka yi ta jan zance ita da mahaifinsa, shi kuma ya dage akan Shu'aibu sai ya auri wacce yake so. Rigima sosai aka yi, sai bayan wata 2 sannan iyayensa suka je Wushishi. Lokacin Bara'atu har ta fitar da rai. Ba wani dogon lokaci aka saka a bikin ba, gashi bai fara aiki ba. Wurin haɗa lefe ya sha wahala sosai, don har sai da Bara'atu ta ɗan bashi wasu kuɗi a cikin kuɗaɗen gadon ta ya cika ya mata kaya masu kyau. Haka aka yi biki aka kawo amarya Kano ita da ƙanwarta Bintu, saboda ba za ta iya barinta a hannun matar kawun nasa ta ci gaba da azabtuwa ba. Wani ɓangare aka gyara musu a cikin gidan iyayensu suka tare a ciki. Zaman lafiya sosai suke da mijinta, sai dai a wurin Hajja da 'yan uwansu tana ganin wulaƙanci mara misaltuwa. Daga ita har ƙanwata ba su da sunan da ya wuce mayu, ga shi dama suna da idanuwa tabarakallah. Duk wani aikin gidan sai ya dawo wuyansu, amma bata taɓa ƙorafi ba. Kullum Shu'aibu sai dai ya ta bata haƙuri, lokacin kuma yana ta fafutukar neman aiki. A haka ta samu ciki har sau biyu yana ɓarewa saboda aikin wahala. A karo na uku ne da safe Hajja ta shigo ta ga Bara'atu bata sha kunu da ƙosan da ta aiko mata da shi ba, wanda baban su Shu'aibu yake tilasta mata ta dama. Fuska babu walwala ta ce, "Au, ba ku karya ba har yanzu? Saboda ki ja mun faɗa a gurin malam ya ce bana kula da ke?" Daga kwancen da take saboda rashin kuzari ta ce, "Ki yi haƙuri, na ƙoshi ne." Hajja ta yi dariya. "Yo ba dole ku ƙoshi ba tunda kun yi kalaci da jika na ke da ƙanwarki? Ai mu Shu'aibu ya gama janyo mana masifa. Nan gaba ma gaba ɗayan mu za ku lamushe." Bayan ta gama faɗanta ta fita, Bara'atu kan babu abin da take sai kuka. A wannan yanayi Shu'aibu ya zo ya same ta. Haƙuri ya bata kamar kullum tare da mata kyakkyawan albishir ɗin cewa ya samu aiki a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a matsayin lecturer matakin farko, kuma har gida aka bashi a can. Murna a gurin Bara'atu ba a magana. Kafin su tattara su koma Zaria ne mahaifinsa ya fara cuta yana ta ramewa. Na fa Hajja ta dira sabuwar masifa akan sai Bara'atu ta sakar mata kurwan miji. Har sai da Malam Yahaya da kansa ya riƙa wa Hajja faɗa akan ta daina takurawa Bara'atu. To dama ai haka ne. Idan mutum baya son ka ko ruwa ka faɗa sai ya ce ka tada ƙura. Abokan hira, yanzu ne fa muka tsunduma a cikin labarin gadan-gadan. Ina fatan za ku ci gaba da bina domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.